Muke samun labarin kama ɗan gwagwarmayan nan mai suna Aba Khalid, wanda ya ƙaurin suna a kafafen yaɗa labarai musamman TikTok, wanda ya ƙware sosai wajen tafiyar da gwagwarmaya musamman a ɓangaren matasa, wanda wasu suke mai laƙabi da shugaban matasa, wanda yake zaune a cikin birnin Niamey. Sai dai magabatan shi da familin shi, wato iyalai, sun kasance 'yan ainihin garin Damagaram ne, wato Zinder. Mun samu labarin cewa ya je ya yi sallah a cikin birnin na Damagaram, inda daga bisani suka samu matsala da wata likita, sai kuma mai afkuwa ta afku, kamar yadda za ku ji jawabi daga bakin wani makusancin shi.
Assalamu alaikum jama'an Nijar. Lalle ya tabbata an kama Abba Khalid a nan jihar da Magara. Ya zo sallah a garin su inda kakannin shi, ya zo ya iskan ma jama'ar garin da likitan garin ba sa shiri. Saboda ita likita ɗin ta shekara cikin 10 cikin garin tana aiki, saboda matasan garin sun yi rubutu a kanta, sun yi zanga-zanga a kanta domin a cire ta, saboda tana kawo musu matsala, ba sa shiri. To yariyar ɗiyan manya ce. To yariyar ɗiyan manya ce. To shi kuma Abba Kali ya zo ya same su suna cikin wannan cece kuce, cikin wannan matsalar ɗin, ya shiga cikin magana domin ya sasanta su. To sai ta yi karan shi a police station. Yanzu ma haka magana da ake ta rufe shi. To amma jama'a, ku kwantar da hankalinku, ba da ma muna tunanin, muna tsammanin insha Allahu gobe ana ya sako shi.
To kamar dai yadda kuka ji, wani makusancin shi ya tabbatar ma da manema labarai kan cewa lalle ya tabbata an kama wannan ɗan gwagwarmaya Aba Khalid. Sai dai kuma ana kyautata zaton za a sake shi nan da zuwa gobe, kenan gobe ranar Asabar insha Allahu. Kamar yadda kuka sani dai, wasu matsantsalu ne suke fuskanta tsakanin shi da wasu daga cikin likitoci wanda suke kula da majinyatan na Damagaram. Sai dai kuma saɓani na sa'insa da kuma rashin fahimtar juna da aka samu, hakan ya sanya ita likita ta yi ƙaran shi wajen 'yan sanda. Su kuma 'yan sanda sun kama shi bisa umarni ko kuma bisa doka da ta ba da damar a kama duk wani wanda aka yi ƙaran shi a wajen ma'aikata. Wasu da dama suna cewa bai kamata a kama shi ba domin abubuwan ba su kai har a kama mutum ba. Sai dai kuma doka ta ba da damar a kama duk wani wanda aka yi ma ƙara. Muna kyautata zaton za a bi kadi kuma kamar yadda doka ta tanada, kuma za a yi abin cikin sauƙi da tsanaki domin a ga an tabbatar da gaskiya kuma an tabbatar da mai laifi a matsayin shi na mai laifi, mai gaskiya kuma an ba shi matsayin shi na mai gaskiya. Hukumomin Nijar sun ƙware sosai wajen tafiyar da irin wannan al'amari. Sai dai kuma ɗimbin al'umma na cikin ƙasar Nijar, musamman ma masu amfani da kafofin yaɗa labarai, mabiyan shi Aba Khalid ɗin, tuni sun fara kiraye-kiraye akan cewa lallai ya kamata a gaggauta sakin shi domin abin da ya yi gyara ne ba laifi ba. To koma menene dai, muna fatan a samu sauƙi kuma a samu daidaito tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan tasha ta Zandar TV Bentcat ita ce ta shirya muku wannan labarin. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu kawo muku cikakken bayani akan yadda abin ya kasance kuma yadda aka kwana akan batun shi shugaban matasan Aba Khalid. Muna amfani da wannan damar muna ƙara kira ga al'ummar Nijar da kuma wasu daga cikin masu shiga abin da bai dame su ba. Ya kamata su san me suke yi kuma su san abin da ya kamata su shiga da wanda bai kamata su shiga ba. Kar a manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa a tashar mata Zandar TV Bentcast domin samun sababbin shirye-shirye akan lokaci.